Sunana Muhammad Ishaq. Wannan roller coaster ne da muka haɗa wadda ake ganinta a cikin park na wasan yara wanda ake hawa.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Adamu Abubakar. Wannan rocket ne da muka haɗa wanda yake zuwa duniyar wata. Saboda yana ɗaukan mutane kuma yana ɗaukan robot ya kai su duniyar wata.
Wannan robot ne da muka haɗa saboda ya ringa zuwa duniyar wata a cikin rocket. In an sa shi cikin rocket, in ya je duniyar wata, sai ya je sai a ajiye shi a ya ma ake kiran shi nan, sai a ajiye shi a kamar Mars ko Mercury haka, sai a ajiye shi saboda ya tantance, saboda ya faɗa abin da wurin yake ciki, ko akwai rana, ko akwai zafi, ko akwai sanyi.
Ok, to yanzu ina da tambaya. Yanzu misali kana nufin ba shi kaɗai yake zuwa duniyar wata ba kenan? Me yake kai shi duniyar watan kenan?
A'a, A cikin bayani na na faɗa akwai rocket ɗin da yake ɗaukan shi, kamar wannan rocket ɗin, sai a sa shi a ciki, sai ya ɗauke shi har izuwa inda zai je.
Assalamu alaikum, sunana Zakariya Isa. Wannan da kuke gani duniyoyi ne wanda suke sama. Wannan ce rana, sannan kuma gawa suna zagaye da ita su tara. Akwai Mercury, akwai Venus, akwai Earth, akwai Saturn, akwai Jupiter, akwai Uranus kuma akwai Neptune. Duka wannan duniyoyi wanda suke zagaye da rana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq Musa. Wannan na'ura ce da muka haɗa ta, na'ura mai ƙwaƙwalwa, ma'ana robot. Akwai wa'inda ake haɗa ta tana amfani da ƙafa, amma mu mun yi mata amfani da taya. Tana amfani, za ta yi amfani a cikin gidajen mutane ko kuma masana'antu. Idan ta je za ta daki wani abu ko wani abu ya tare mata hanya, tana iya ganewa tare da sensor yadda za ta iya kauce mai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdullahi Sani. Wannan abin da muka haɗa sunan shi satellite, wato tauraron ɗan adam. Da shi mutane suke amfani suke kama tashoshi kamar su Bollywood, Max, Arewa, Sunna TV, Tauraruwa, Africa TV da sauransu.
Ku tafa wa kanku gaba ɗaya. Sosai ya ba ta.